Da bakwai bayan jira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 23 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya. Za mu sanya ɗan ba ta karatun littafin Munjidud Dullab wal Kuttab fil Mutaradifat al-Lughawiyya wa Funun al-Kitabati wa Alfaziha. Darasi na farko. Wannan littafi sunansa Munjidud Tullab. Abinda ake nufi da munjid shine littafi mai taimakawa. Asalin kalmar daga anjada, anjada, an ce anjadahu a'anahu kenan, ya taimake shi, wa nasarahu, ya wato ainihin samar masa da nasara. Anjadahu kuma ana cewa anjada ma'ana da khalafi najad, ya shiga najad. Filin ina cikin fi'ilan da suke hawa ma'aunin af'ala. Akwai fi'ilan da in suka shiga af'ala to suna nuna shiga, kamar ka ce asbaha ya shiga cikin safiya, amsa ai da khalafil saba, amsa da khalafil masa, a'sha da khalafil asha, lokacin isha'i. Haka nan wato ainihin a akwafa ya shiga Kufa, ko kuma atahama ya shiga Tihama, asharaka ya yi gabas, a garaba ya yi yamma, ash'ama ya yi wato ainihin shimal, aimana ya yi yamin ko kuma ya yi dama. Suna faɗa ash'ama ya shiga Sham, shi ne a fa'ala kenan.
Ya shiga Kano.
Aknawa ko ya shiga garin Kano. Shi ne wato ainihin medaliya ake cewa la aktashi zufran wala naban wala ashjali baini mugawwirin aw munjidi. Yana magana akan halin lokacin da yaro yake tasowa, yana saurayi, ba ruwansa da musifu na rayuwa, duk wani abu da ya taso ba ruwansa, wannan yayi can, wannan yayi nan, waye me ya faru, duk babu ruwansa, bai san ma me yake faruwa ba. Shine la aktashi zufran, ba na tsoron wani abu mai farce, ma'ana kai ya kushe ni da farce, wala naban, ba na tsoron wani abu mai haƙori kada ya cije ni da haƙori, wala ashja, kuma ba na damuwa libaini mugawwirin, saboda nisan wani mutum da yake ya shiga cikin wani wato kogo ya tafiya, gawirin wato filgar kenan, ya shiga cikin wani kogo, au munjidi, ko ya shiga cikin najad, ma'ana ya shiga cikin garin Najad kenan. Ma'ana komai haɗuwar da aka yi dan mutum ya tafi can ya ce duk ba damuwa, ka san duk yaro ne yake da wannan. Shine wala ashja, ba na shiga cikin damuwa, libaini mugawwirin au munjidi. To anan amma munjid da ma'anan me kenan? Anjadahu. Shi kuma anjadahu bi ma'ana me kenan? A'anahu, ya taimake shi. To munjidu dullab, mai taimakon ɗalibai, wal kuttab, da marubuta, fil mutaradifat, a cikin kalmomi masu yan uwan juna a ma'ana, shine al mutaradifat. At taraduf shine wato ainihin tasharuk fil ma'ana fil dilala. At taraduf asalin kalmar daga radifahu, ya goya shi, radif wani radifi, ma'ana murdafi, na goya shi, ardaftu fulanan, na goya wani. To an ce at-taraduf shine kalmomi su zamto me lafazan su daban-daban amma kuma ma'anar su me ƙwaya ɗaya, kamar qa'ada daidai ke da me jalasa. To yanzu wannan taraduf kuna cikin mutaradifat. Synonyms su ne. To synonyms a turance shine ake kiransa wato ainihin almutaradif. Wannan na daga cikin abin da zai sauƙaƙa maka ne a koyan larabci. Kada mutum ya ce wato zai koyi arabiya ba tare da ina ɗimbin irin waɗannan lokuna da saƙuna ba, zai jima. Yanzu a ce kurin ka ji ka'ada an ce ya zauna can, kada an ce mai jalasa ya zauna. Ya kamata a nuna maka cewa akwai wasu kalmomi duk sanda ka gansu kurin dama mai abu kaza suke mai fa'idantarwa. To wannan shi ma karatu ne mai zaman kansa. To shi sa malamai suka yi rubututtuka a irin wannan. Wannan al-mufradat zai taimake ka ka samu wato ainihin jari sosai na ɓangaren abin da shafi vocabularies na kalmomi, ba iya vocabulary har ma ɓangaren abin da shafi mai kenan ibarat, jumloli, sentence masu kyau a bisa usulubi na Larabawa. Ba shi kaɗai na littafi a bisa wannan ma'ana ba, akwai littattafai. Mun taɓa karanta littafi mai suna Tazkiratul Huffaz fi dhikri fi ba'd al-mutaradif min al-alfaz, hamdan liman sharrafana bi Ahmada wa zadahu sharafan ala man awjada, salla alaihi Allah, salla alaihi Allah, salla alaihi Allah, hamdan liman sharrafana bi Ahmada وزاده شرفا على من أوجد، صلى عليه الله وعلى من سئد من كل من صدقه ووحدا.
Sai ce wa hadhihi tadhkiratul huffazi awda'tuha muradif al alfazi wa ba'd asma'in wa awsafin biha awradtuha min ghairi ma thanin laha hirsan ala akdi tamam al fa'ida arju biha an-nafa'a wa husn al a'ida. Aqulu wal maula alayhi al muttakal fi kulli halin wa zamanin wa mahal. Sai ce a ɓangaren zikirul khalqi, sai ce taqulu khalaqa Allahu al-bashar, taqulu mithlu khalaqa Allahu al-bashar ko mithlu khalaqa Allahu al-bashar. Sai ce an sha zara'a wa bara'a wa fadar. A ɓangaren khalaqa sai ka ce me? An sha'a, khalaqa, bara'a, fadara, duk ya shiga ciki. Wannan duk mutaradif ne. In ka samu wannan kaga baka ka gama da wannan a ɓangaren me kenan? Al-khalq. Sai ka tafi kuma wata kalmar, to shine mutaradif kenan. Daga cikin littafin da zai taimaka ma akwai wannan littafin da muka karatun sa, Fiqhul Lugha wa Asrarul Arabiyya ko Fiqhul Lugha wa Sirrul Arabiyya. Wannan shi ma littafi ne da mun taba karatun sa, duk da dai a lokacin an masa karatun sauri. Yawa, wannan zai zama kamar wata bita ce da kuma muraja'a aka yi. Amma dai ba shakka ina dan nasiha ga yan uwa ɗaliban ilimi da su ƙoƙarin mallaka wannan littafi ƙwarai, su dinga nazarin sa. Shi ma yayi ƙoƙari a bisa wannan babi sosai. Za ka samu gogewa da larabci irin na larabawa, larabawa kuma irin na da gogaggu wanda suke masu fasaha ta gaske. Fiqhul Lugha wa Sirrul Arabiyya, yanzu ya fi fitowa da wannan sunan, ko a ce Fiqhul Lugha wa Asrarul Arabiyya. Munjidut Tullab, littafi mai taimakon ɗalibai, wal kuttab, da marubuta, fil mutaradifat. الآن قد تبين لنا ماذا معنى المترادفات هكذا، ومر بنا الشرح عليها شرحا موجزا. اللغوية وترادف لنا لغة، لغة وتئري كنا اللغة العربية، وفنون الكتابة da kuma fannoni na rubutu. Ma'ana zai taimaka maka a mutaradifat a ɓangaren abin da ya shafi ma kitaba, rubutu, alfadiha, da lafazan da ake amfani da su. Waye wannan littafi? Sai ce li nukhbatin min ulama'il lugha, ga wa'yansu zababbu, shine nukhba, zababbu daga cikin malaman larabci. Raja'ahu wa wada'a shawahidahu Mahmud al-Fi'i ko al-Qi'i. Mahmud al-Qi'i shine wanda ya muraja littafin, ya dan ƙara wasu abubuwa na shawahid. In an ce shawahid shine kamar kawo wasu ayoyin haka ko kuma hadisai ko ta waƙoƙi na larabci wanda yake ƙara sharhin wannan abu da malaman suka kawo. Amma asalan wasu ai suka yi aikin ga su 'yancan malaman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce muqaddima. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, salati da amince tabbata bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, bayan abin da ya gabata, fa hadhihi risalatun fil mutaradifat, wannan wani saƙo ne a cikin kalmomi al mutaradifat. Qad marra bina الشرح على المترادفات، أليس كذلك؟ المترادفات يعني عبارة عن المتشاركات في اللفظ، في المعنى، مع اختلاف في ماذا؟ في اللفظ. Lafazin su baya zuwa ɗaya, su mutasharika mutaradifat. In sun zama lafazi ɗaya kaga ai dai iri ɗaya ne kenan, babu wata ma'ana. A'a, wannan lafazin ya bambanta amma ko ma'anar ta samu mai ittihadi, ta haɗe. Qallat sahaifuha, ita wannan risalar takaddunta yan kaɗan ne, sun karanta. Sahifa ma'ana ba yawa, kaganta yan fallaye ne, shine qallat sahaifuha. Amma wa kathurat ladaifuha, sai dai sirrikanta sun yawaita. Ladaif jamu ladifa. In an ce ma ladifa kamar raƙiƙa, duk wani abu mai daɗi shine ladifa. Shine ake cewa a Hausa a ce sirri ko a ce bara. Akwai ladifa. Malami ya rubutu ya rubutu ce ga ladifa, ga wata ladifa, ma'ana ga mai kenan, ga wata bara, ma'ana ga wani dan wani bayani na musamman mai ma'anar gaske, shi ya kira ladifa. Amma ma'anar ladifa macen ladifu ne, duk da yana da wata ma'anar da yawa a lugha. Ladifa mace haka mai siri wadda cikinta yake a damare, kugunta yake siriri, ladifa kenan. Eh, shine a larabci ladifa. Namiji kuma ladif. So da kuma ladif da ma'anar mai kenan tausasawa. Allahu latifun bi ibadi, Allah mai tausasawa, mai amfanar bayinsa. Latif, luduf amfana, luduf tausayawa, luduf jin kai, yana ɗauka wannan ma'anar. To a nan amma latifa mai kenan Wata ma'ana ko wata bara ta musamman. Ikita ɗafnaha, mun tsinko maka su. Alƙaɗufu ko aliktidaf, kaɗafa Muhammadun zaharatan, tsinkar abu. Shi ne kita wa kaɗaftu min zahari sururi nawadiran wa hasartu minhu bil gusunil muyyadi a cikin daliya. Wa kaɗaftu min zahari sururi nawadiran wa hasartu minhu bil gusuni al muyyadi. Tsinka min al alfaz al kitabiyya, asalin su, asalinta an ciro ta ne daga wani littafi mai suna littafin na Abdurrahman bin Isa al-Hamdani, mutumin wato Iraki ne. To yana da risala sunanta al-alfazul kitabiyya, lafaza na rubutu. Sai ta wa wada'naha fi uslubin raqiqil alfaz. Sai anan muka zo muka sanya maka ita a cikin wani uslubi, a wani cikin wani salo. In an ce uslub, hanya, salo mai tattausan lafazi. Raqiq yani sahal, wadih al ma'ani, mai bayyanannen ma'anoni. Warattabnaha, muka jera maka ita, ala nahjin mufid, a bisa tafarki mai fa'ida, wa namatin jadid, da kuma salo sabo, yunasibu darajatan nashi'in, wanda yake dacewa da matsayi ko aji na masu tasowa. Annashi'in wato masu tasowa cikin makaranta, ɗalibai ƙanana kenan. Wa yashulu tanawuluhu lil muta'allimin, sannan kuma riƙar wani abu daga cikinsa yana yin sauƙi ga ɗalibai. Duk wani ɗalibi da ke so ya tanawul, a tanawul shine mai kenan karɓa, asalin karɓa, cira, fikin, duk wani abu da zaka iya baro da shi daga wani guri kayi masa mai kenan tanawul. Asalin kalmar daga nawaltuhu, nawaltuhu kitaba, na bashi littafi, fa tanawal, sai ya karɓa. Tanawaltu, na karɓa. Tanawaltu hadisa, na ɗauko magana ina tattauna a kansa, duk tanawul sunansa. Wa yaqtasiru lid-dalibi tariqal matalib, sannan kuma littafin abin sha'awa yana taƙaice wa ɗalibi ta farkin abin da yake nema, abubuwan da yake nema. Al-matalib jam'u madha? Al-matlab. Fa yahdhu inda al-insha'i hadwaha, yace fa yahzu, wannan littafi tunda ya ce wa yaqtasiru ko yana takaicewa, to sai kuma yace fa yahzu, yana bibiya inda insha'i, yayin da zai fitar da magana. Me yake bibiya? Hadwaha, hanyar wato ainihin wancan littafi. Haɗin nan yana koma zuwa ga wancan al'alfazul kitabiyya, wancan littafin da aka ciro ita wannan risala daga cikinta, shi yake magana, yana bin wancan tafarki nata. Wa yaqfu fil kitabati ithraha, sannan kuma yana tafiya. Alqafu shine tafiya. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka bi. Wa yaqfu fil kitabati ithraha, yana tafiya a wajen rubutu, ithraha inda ta ɗauke kafa. An ce ithra shay shine akib kenan, a bayan abu, biduni an yanalahu ta'ab. Kuma zai iya ɗauko wa damirin da yake cikin ha ha ɗin nan ya koma wajen al-matalib. Wa yaqtasiru lid-dalibi tariq al-matalib, zai takaicewa ɗalibin ilimi hanyar abubuwan da yake nema. Fa yahdu inda al-insha'i hadwaha, ma'ana hadwa madha? Al-matalib. Wa yaqfu fil kitabati israha, isra madha? Al-matalib, biduni an yanalahu ta'ab, ba tare da wata gajiya ta same shi ba. Aw ya arida nafsahu lin nasab, ko kuma shi ɗalibin ya bijirar da kansa ga wahala, ma'ana a huce zai koyi, zai kai ga me? Al-matalib ɗinsa, cimma abubuwan da yake nema. Fa hajatun nashi'in, kaga buƙatar ɗalibi mai tasowa, shadidatun ilaiha, matsananciya ce zuwa ga wannan risala. Wa daruratuhu, an ce ad-darura alhaja, tana zuwa da ma'ana haja, shine wato buƙatarsa. Masatun, wannan jumla daidai take fi ma'ana al-jumla as-sabiqa. Hadhihi al-jumla fi ma'ana al-jumla madha? As-sabiqati alaiha. Saboda fa hajatun nashi shadidatun ilaiha wa daruratuhu masatun laha. Larurar sa, don kalma ad-darura tana zuwa da ma'ana kusan guda uku a Larabci. Daga cikin ma'anoninta shine akwai alhaja, buƙata. Tana da bukatarsa zuwa ga wannan risala, masa yani shadida, laha ay li hadhihi madha? Ar-risala. Iz huwa khaliyul hafiza, Ma'ana ba wanda littafin nan zai fi amfana kamar ɗalibin. An ce nashi wanda yanzu yake koyon ilimi, an gane ko? Muta'allim kuma ya daman ya me ya tattaba, ya dan zazzaga. Shi kuma nashi yanzu yake tasowa, bai san komai ba. To nashi ga wannan risalar yana da matsananciyar buƙata zuwa gare ta. Yace dalilin shine iz huwa khaliyul hafiza, domin shi mai wofintacciyar wato ainihin zihin ne, brain ɗinsa shine wato ainihin alhafiza, ita ce azzakira, memory na kan mutum shine kwakwalwarsa. Kwakwalwarsa babu komai min aktharil kalimat, daga mafi yawancin kalma babu komai. Ai shi nashi ne, ina ma ya san su. Muhtajun, shi din mabukaci ne, liddikhari kathirin minha, da ya ɓoye ya adana da yawa daga cikin abubuwan da wannan misala ta kunsa. Yasta'miluha, domin ya dinga amfani da su ko da ita, fil ibarat, a cikin maganganunsa, shine ibarat, bayanat. Fala yamdi alaihi tawilu zaman, ya ce idan ku ya riga ya hakan kuwa, to zamani mai tsayi ba zai shuɗe masa ba, illa wa hafizatuhu, face sai memory ɗinsa ta zama mashhunatun, a cike take, mashhuna mamlu'a kenan. Falfulkin mashhun, al-mashhun shine abin yi wa lodi, da dai na ɗaukar ma'anar caji ma ko shahana, ashahina kaga mai caza, fi shahan, mashhan shine gurin caji. Mashhunatun bil alfadhil jayyidatil adida, sai zama memory ɗinsa a cike ki an masa lodi da lafuza masu kyau masu yawa. Wa zakiratu mamlu'atun bil ma'ani sahala, kwakwalwarsa dai ta zama ta cika da ma'anoni masu sauƙi, almufida, masu fa'ida. Fahiya lahu murshidun amin, saboda haka dangane da shi wannan alnashi, hiya ita mai hadiyar risala murshidun, guidance ce, mai shiryarwa ce, amin, kuma amintacciya a cikin shiryarwar ta gare shi. Wa aqwa mu'in, kuma ita mafi ƙarfin mai taimako ce a gare shi. Idan stafta tufti, idan ya nemi fatawarta za ta ba shi fatawa. Ita wannan risala za ta ba wa fatawa annashi. Wa idan stajida tujdi, idan ya nemi kuma mai taimakonta ko kyauta, shine wa idza aljadwa shine kyauta. Wa idza stajida ma'ana wa idza sta'ata minha, in ya nemi kyautarta, tujdi, za ta bashi kyauta. Wannan duk kodawa ce, haka ne ko? Babu laifi idan kai abu kasancewa ka faɗi kai, ba laifi ka yabe shi. Kurin dai abin da ba a so kai ƙarya a kai, ko ka ziga, ko kuma ka wuce iyaka. Amma idan ka faɗi wani abu wanda zai zama kamar zaburaswa ne ko kuma faɗakarwa ne, wannan duk babu laifi. Ina cikin wannan, yana cikin ma'anar wato isar da sako ko kuma ƙoƙarin jan hankalin mutane zuwa ga abin da yake mai alkhairi ne. At-takwin wal khalqu, za a fara shiga cikin karatu. Da farko ɗalibi ya kamata ya san kalmomin da suke nuna ma'ana at-takwin. In an ce at-takwin shine samar da abu. Akwai abin, amma kuma ana so ya mai a kawwana shi ya zama kamar ka haɗa wannan wayar da wannan abin su samar da wani abu, ya zama mai kenan takwin. Duk da shi ma ta wata fuskar shi ma halittar mai takwin ne, domin asali babu, ko kuma a'a wani abu ne, misali daga ruwan mani ya zama to an samu mutum, ko kuma ƙasa, ruwa, tabo shi ya samu, kaga ya zama mai kenan shi ma takwini ne. Alkhalq, halitta. Shi kuma halitta shine creating din, samarwar da kai. Da babu wannan din, ko da me aka hada dai, amma dai bashi da wannan suna na mutum, sai aka yi haka, aka yi kaza, aka yi kaza, sai ya zama mutum, ya zama mai kenan alkhalq. Yuqal, ana cewa khalaqa Allahu al-khalqa, Allah ya halicci halitta. To kaga an baka a cikin nan zaka koyi ibara. Idan kana son ka ce Allah ya halicci halitta, sai ka ce mai khalaqa Allahu al-khalq. Idan kana son ka ce Allah yana halittar halitta, sai ka ce mai yakhluqu Allahu al-khalq. Duk da akwai yiwuwar kuma zaka iya takadimin jumla ismiya a bisa ma'ana kai tafdilin ibara ta zama jumla ismiya, zaka iya cewa mai kuma Allahu khalaqa al-khalq ko kuma Allahu yakhluqu al-khalq. Kaga dai har yanzu abin ɗaya ne. Larabawa suna amfani da uslubi guda biyu a wajen ta'bir: ko ya zama to sun fara da suna, sai zama jumla ta kasance mai ismiya, ko su fara da fi'ili, sai zama jumla ta kasance mai fi'iliya. To amma wanne fi yawa a wajen su? Fi'ili ne. Jumla fi'iliya ta fi yawan zuwa akan jumla ismiya a yaran su. Wa fatarahum, zaka yi amfani ka ce khalaqa Allahu al-khalqa, sai kuma ka ce mai wa fatara al-khalqa.
Wa zara'ahum wa bara'ahum wa ansha'ahum wa jabalahum, duk wannan bi ma'ana madha? Al-khalq. Kaga a daidai nan ya dace da wancan nazamin da na kawo ko? Taqulu mithla khalaqa Allahu al-bashar ansha zara'a wa bara'a wa fatar. Kaddini shar'un shar'atun shari'atu wa sibgatun wa millatun mani'atu. Wa yuqal, ana cewa ɗubi'ar rajulu ala alkhair, an halicci mutumin nan akan alkhairi. Ɗubi'a kaga ai maza yani khuliqa, fudira, unshi'a. Kaga zara'a kenan ya halicce su, ya halitta ko? Bara'a shi ma ya halitta. Fatara, alhamdulillahi fatir samawati, alhamdulillahi fatir samawati. Akwai wani abu da ya kamata mu kula shine duk sanda aka kawo kalma aka ce ma'anarta kaza ko tana taradu da wata kalma a daidai wannan lokacin, bai nufin cewa wannan kalmar ba ta da wata ma'ana sai wannan. Haka ne ko? Wannan shay'un muhimmin jid yajibu an natanabbaha ilaihi wa lahu. Ba a nufin cewa ba ta da wata ma'ana sai wannan, zai iya yiwa tana da wata ma'ana bayan wannan. Sannan ita kanta kalma kamar alkhalqun, wannan baya nufin ihsa'i aka yi ƙididdige iya ma'anoninta. Bayan waɗannan za a iya kawo wasu kalmomin da suke ɗaukar ma'ana ko mai alkhalqun. Haka ne ko? Domin kuma Laraba suna da wani abu ma sunansa mai at-tadmin, ƙunsawa kalma ma'ana kaza. Bayan wata asalin kalmominta, to za a iya amfani da wata kalma ma da ba ita bace, ba ta cikin masu ma da ma'ana ta kaza, amma sai a ƙunsa mata ma'ana kaza, sai a sauya mata aiki kuma irin aiki kaza, sunansa at-tadmin. To shi yasa kada kai tamanin iya wanda da ka karanta wannan matsayin me kan numudaj, su ma kai suka faɗa an numudaj al-amsal, samfur, an baka misali ne shi kuma wa fi qadar zalika kifaya, ko kuma bil misal yattadihu al-maqal. Haka ne ko? Wa illa fal babu wasi'un jiddan wal maktaba mukathafa mukathafa. Kurin abin da ake buƙata ka samu an tahza bi shay'in muhim bi hazwa wafira. Jubila ɗubi'ar rajulu ala alkhair wa jubila, zaka yi cewa kuma jubila makana maza? Makana tubi'a. Wa ussisa makana maza? Tubi'a. Duk wa'annan zaka yi amfani da su. Jubila, na'am, jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. Wa fi gharizatu sharrin, ana faɗa wa fi gharizatu sharrin, wani a tare da shi akwai ɗabi'a ta sharri. Wa daribatu sharrin, akwai ɗabi'a dariba as-sajiyya kenan da dariba da gariza duk maza yani at-tabi'a, at-tabi'a al-khaliqa as-sajiyya, ɗabi'a nature da aka wato ainihin tasar da mutum akai. Ma'ana wani yana da ɗabi'a alkhairi kuma yana da ɗabi'a ta sharri, ma'ana ɗabi'unsa guda biyu ne, akwai na sharri kuma akwai na me? Na alkhairi. Almuhim dai ana son kurin ka samu fa'idan me gariza a nan ɗabi'a, me dariba a nan ɗabi'a. Duk da dariba tana da wata ma'ana, haraji, harajin da ake ɗora wa mutanen shaguna da ƙasa da garuruwa duk sunansa dariba a larabci, haraji. Wani zai iya cewa to ai a nan da aka ƙare karatun nan ba a kawo wata kalma take koma zuwa ma'ana at-takwin ba. Haka ne ko? Shi daman lafazin at-takwin din kurin ai a matsayin menene? Kamar shine babun. Na faɗa cewa takwini duk ya tattaro wa'annan. Duk abin da ba shi ka samar da shi ya zama takwini. Duk abin da ka haɗa shi da wani abu ya zamto ya ba da mai wani abu ya zama at-takwin. Shi yasa ake kiran magabaki ɗaya ba kaunu. Me ma'ana kaunu? Halitta kenan. Ma'ana halittar da Allah ya samar da ta da bayan babu ita, ko ya samar da ita daga wani mai asali ko daga wani sinadari, shine alkaunu. Ma'ana alkhalqu almukawwana, halitta a bar kasantarwa. Ajnasul jibal, jinsukan duwatsu. Ajnas jam'u jinsin kenan. Aljibal hadi ala ajnasin, yani ala ahwalin mukhtalifa wa mutabayina. Duwatsu ba iri ɗaya ba ne ba. Duwatsu akwai manya, akwai ƙanana. Sannan kuma bayan jinsukan dutsunan zai faɗa mana irin yadda ake amfani da mai ibara wajen amfani da dutse. Dutse hawansa ake, shigarsa ake, dutse faɗa masa ake, dutse wa kalmomi na wannan gurin. Hakanan a makaranta, hakanan a kotu, hakanan a kasuwa, haka ne ko? Haka akan hanya. To kowane abu, ɓangaren cikin ruwa, kan dutse, namun daji, mutane, bishiyoyi, duwatsu, komai Allah subhanahu wata'ala da kuma wato kaddara wasa cikin ɗabi'a da rayuwa ya ware musu abubuwan da ake amfani da shi.
To sai ya ce maka ajnasul jibal, jinsuka na duwatsu. Al'alam, al'alam jam'u al'alam, al'alam dutse. Kamar yadda na faɗa, kakkai tamanin duk kalmar da aka nan gurin ma'anarta kenan. Al'alam yana zuwa kuma da ma'anar me? Tuta. Al'alam yana zuwa da ma'anar kurin alama. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Sannan kuma al'alam ya zanto kuma ma'anarsa mai kenan? Dutse ake nufi. Khansa'u tana cewa ka anna sakhran fa anna sakaran wa inna sakhran la ta'tammu al-hudatu bihi ka annahu alamun fi ra'sihi naru. Wa inna sakhran, haƙiƙa sakhar dan uwanta, tace la ta'tammul hudatu bihi, shiryayyun mutane ma suna yin koyi da shi. Sai ce ka annahu alamun, tace kai ka ce shi babban dutse ne, fi ra'sihi naru. Dutse alam shine wani katon dutse da ke kasancewa a cikin dokar daji. To Laraba bisa al'ada da matafiya sukan kunna wuta a kansa da daddare, saboda matafiya as-sa'irina laylan, masu tafiya da daddare, in sun bata da sun ga wannan dutsen zai iya haska musu hanya. A bisa al'ada duk babban dutse musamman a baya sai a ji a sa masa wuta a samansa don ta dinga haska hanya tsawon wato wannan daren. To haka kamar sakar yake a cikin mutane, tana yaban sakan sa'u wannan mawaƙiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan uwanta ne aka kashe shi a wani yaƙi da suka fita da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga al'alam dutse babba, kuma al'alam kuma ana kiran babban mutum ma ko malamai ma ko alam a kiransa cewa wani alam, ma'ana malami ne kamar alam wajen yani lil Imam al kabir wal atwal azara ko kullu firqin ka tawdi al azim. At tawd shine dutse babba. Kaga sai ce al atwal jam'u daudin, shi ma me yake nufi? Dutse. War rawasi, haka nan ar rawasi, duk da ba iya ma'anarsa kenan ba, da abin da yake a tsaye baya ba tafiya yana da ɗaukan ma'ana arrawasi, jam'u arrasiya. Wa qudurin rasiya, i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. To rasiyat thabitat, da abin da yake a tsaye, tukwane tsayayyu wanda ba sa dunkulewa su faɗi. Rasiyat, rasat ne daga rasayar su, raswan asalin kalmar kenan. To amma nan arrawasi na'ati ne asalinsa, aljibal arrawasi, duwatsu wanda ba sa matsawa. To kurin da tafiya ta tafiya kurin sai aka bawa mai kenan, sai ana iya a larabci sai abu na'ati sai ya rikide koma kamar me, kamar man'uti, kamar can da muka ji alma'in da ya ce ko asuba sirar manzo Allah ta waye gari alma'ina la yand alladhi la yandab, ta zama kamar ruwa ne wanda baya kafewa. Shi muka kawo asalin kalma a Qur'ani, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in, sai ce ma'in. Kaga nan gurin ma'in ma'in, sai aka kawo na'at din da me, da man'utin sa. To nan ma arrawasi asalin sa me, aljibal arrawasi. To sai ce ma al'alam wal atwad wal rawasi bi ma'nan, ماذا يعني هذا؟ بمعنى واحد kenan, بمعنى متفق, duk ma'anar su ɗaya. Yuqal, ana cewa jabalun alin, dutse maɗaukaki, jabalun alin. Kaga yadda ake ibara shine koyi larabcin fa alkayfiyya as-sahiha kenan. Kai nutuk dutse, to ya ake, me zan faɗa akan shanin dutse? Ai ana iya cewa wannan dutse ne babba, ya ake faɗa wannan dutse ne maɗaukaki, haza jabalun alin. Wannan sai ka zamto tu'rib, wato ainihin bi irabil arab, ko kuma tufsih, tatakallam bil kalam al arabi al fasih. Haka ake buƙata kai magana kamar da Laraba suke magana, bi saliqatihim ko kuma bi lahjatihim. Wa shahiq, suna faɗa shahiq, shi ma dutse murtafi kenan. Wa badikh idza kana murtaqayan, in ya kasance maɗaukaki. Murtaqayan yani irtaqa irtiqa'an kenan, murtaqayan an ɗaukaka shi, urtuqiya an yi sama da shi, Allah ya ja shi yayi sama. Wa yuqal, ana faɗa ma a ce sa'abul murtaqa, dutse mai wahala hawa. Sa'abul murtaqa, dutsen nan akwai wahala hawa. To bayan ma dutse, duk wani abu da kake son kai amfani da shi wanda yake nuna wahalar a tattaka a zo abin, ko da bisa majazantaka zaka iya faɗa. Misali ka ce ai wannan babin, ai wannan fannin, ai sa'abul murtaqa, ai wannan fannin yana da wahala hawa, yana da wahala hawa. Kaga amma nan majazan ne, majazan ne. Na'am. Wa'arul munhadar, wa'arul munhadar me taurin gangarowa ne, in ka tashi saukowa murtaka za ka hau, hadar kuma in hidari kuma shine mai sauka, mai wahalar gangarowa ne. In ka tashi saukowa in baka yi da gaske ba, kurin sai ka waɗo ga baki ɗayanka. Shine wa'arul munhadar.
Ko kaga da suke amfani sai ce sa'abul murtaqa, kuma me wa'aru al munhadar. Walastu binajin min maqalati ta'inin walasta ko walau kuntu fi garin. Wani baiti da Sheikh Albani kawo: walastu binajin min maqalati ta'inin walau kuntu fi garin baina kafiyatai nasri, man dhallazi yanju minan nasi salima walau khafa min walau gaba anhum la walastu binajin min maqalati ta'inin walau kuntu fi wa'arin ala jabalin walau kuntu fi garin ala jabalin wa'ari, man dhallazi yanju minan nasi salima walau gaba anhum baina khafiyatay nasri. Wasu baitika da Albani ka cikin Sifatu Salatin Nabi sallama muqaddima kenan, yana magana akan inda ya fuskanci ƙalubale da suka akan wasu fahimtoci da ya tsaya akai akan sha'anin tabbatar da wasu riwayoyi da wasu munasabat a cikin siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa to ai daman haka mutane sha'anin su yake cewa, ya ce walastum binajin, ni ba zan taba kuɓuta ko in tsira ba min mada min wato ainihin walau walastu binajin min maqalati ta'inin, daga maganar mai suka, walau kuntu fi gharin, ko da na kasance a cikin kogo, shine a haƙa rami ko kuma bushiya, ramin ciki shi ake cewa gar, ala jabalin wa'ari, akan dutse mai wahalar hawa. To ko ka hau nan dutsen ka buya, wani mai suka sai yayi ƙoƙarin ya hango ya gano kana nan din, kuma yayi mai ya turo da maganarsa ta suka. Sai ce man zallazi yanju minan nasi saliman, waye zai kuɓuta daga mutane, zai tsira daga gurin mutane saliman? Yace walau gaba anhu, ko da ya fa ɓuya gabanin mutane, baina khafiyatai nasri, a tsakanin fukafukai guda biyu na mikiya, mikiya ta buɗe fukafukansa ya shiga ya ɓuya, kuɗin ya koma yana rayuwa a cikin nan, dole sai wani ya ce wane da yake cikin wannan fukafukan kaza kaza kaza. Haka Albani ya faɗa. Ya ce to ballatana kun kana yawo a cikin su, ai al'adar ɗan adam ne, dole sai ya tufa. Wa'arul munhadar wal kuhuf, mala ya ce al kuhuf jamu kahf kenan ko, wal giran jamu madha gar. Yace dukan su ma'anar su al buyutul manqura, ɗakuna ne ababan hudawa, ababan sassaƙawa, fil jabal, a cikin dutse. Amma malam da ya ƙara sai ya ce mai washajar, haka ne ko, da kuma cikin bishiya, dan ana yin kogo a cikin bishiya, ana yi kuma a cikin me, a cikin wato ainihin dutse, irin kamar dauha, babbar bishiya gamji ɗin nan, kamar bishiyar kuka ko sama da ita. Daga cikin hikimar Allah shine ta yin irin wa'annan ramukan a daji. Idan mutum ya taho a cikin daji babu irin gurin buya, in ruwa ya barke ko iska, to su kansu namun dajin suna iya hallaka. To wannan ramukan sai su buya a cikin su da matafiya, kamar yadda hadisin mutanen nan guda uku suna tafiya a cikin dokar daji, ruwa ya yi abu ko dare musu suka buya, daga bisani marmara ta zo ta rufe musu bakin wannan wato ainihin rami ko kogo, sai kowa da ya tawassuli da aikinsa salihi wanda Allah ya karɓa, sannan suka samu suka fita. To akwai hikima. Ko kuma kana tafa da kayan ka baka so ruwa ya lalata, kuma ga ruwa ya zo, to wannan ramukan sai ka zuba kayan ko kuma sai ku laɓe, ko ku da kayan ku shiga ku buya, sai Allah ya samar da wani guri na security a cikin dajin. Wa qullatul jabal, ya ce in an ce qullatul jabal wa zurwatu, ma'anarsa me? A'lahu, shine kokoluwar dutse ake cewa. Wa zirwatu sanamihi, ko a cikin hadisi kokoluwar tozansa. To kulla ko a ce zurwa ko a ce kuma mai zirwa, bil dam wa bil kasr ana faɗa zurwa ko kuma mai zirwa, duk ma'anarsa ɗaya, shine a'la shay. Amma dutse galiban an fa faɗa haka. To amma hamma me shi ma bisa majazantaka zaka yi cewa ai zurwatu hadal fan, me kake nufi kenan? Can saman sa, ko kuma zirwatu hadal sha'an, ko qullatu hadal mai ilm, sai zaka iya faɗa. Domin a ilimi akwai mai almajaz kuma akwai mai alhaqiqa. Kan mai tamanin cewa kurin a larabcin nan yadda muka ji ba za a iya taɓa sarrafa shi ba, da basirarka da tunaninka, fikirarka za ka iya juyawa, amma kar da kai tunanin zamto ya saba da mai tunanin ɗan adam gabaki ɗaya, domin duk abin da halitta za ta yi Allah ta'ala ya saita mata shi. Dulu'u shamsi wa gurubuha, bullowar rana da kuma faduwarta, shi ma an koya maka. Akwai saɓani wajen mutane wajen ilmin lugha, shi wato ainihin mutane ta suka koyi magana, akwai saɓani sosai da gaske. Amma dai abin da matsaya ta malaman musulunci suka tabbatar shine mutane sun koyi magana ta hanyar Annabi Adam.
Domin yana cikin wa'allama Adam al-asma'a kullaha. Su kuma wanda suke kamar ba musulmai ba, Turawa da shauran, suna nan da yawa wajen maganganu wajen huɗu aka yi ko biyar. Wasu sun ce mutane sun koyi magana ne a wajen mai dabbobi. Wasu sun ce mutane sun koyi magana ne ta hanyar kadawar iska. Da iska ta taso, to wannan hu hu ho ho, don suna kiran wai ma wai lugatu ho ho a cikin ilmin lugha shi nan ya kawo wai wannan ho kurin dan adam sai ya iska tana ho ho, kurin shi ma sai ya kama me ho ho. Daga nan shikenan sai gane ashe bakinsa yana mai kenan, yana da damar da zai iya dinga farta wasu abubuwa. Wasu ka ce a namun daji, har wani sarki ya sa wasu jarirai an haife su, ya ce a je a ajiye su a cikin ɗaki, a dinga ba su abinci, ba su fara magana ba kuma ba su fara jin yaren kowa ba, a ga in sun tasa za su yi magana ko ba za su yi magana. Wasu sun ce a naturally dan adam kurin zai tashi da yare, kurin dai sai dai in ya tashi a gaban waɗansu masu yare ka za su tashi da wannan yaren, amma ko bai tashi a gaban kowa ba zai magana. To shine sai sa aka je aka kai wannan yara guda biyu. Sai bayan shekara guda 2 sai aka ji yaran nan suna furta wata kalma. Sai kalma aka ce a tuntuɓa me ma'anarta. A duk ƙasar da ya ce wannan sarkin babu wani mai magana da wannan kalma. Sai aka bincika, sai aka kalma tana ɗaukar ma'anar khubz, gurasa ko buredi kenan. Sai aka ga a to wannan kalmar yaren suwaye? Sai aka ce a ai yaren wata ƙasa ce maƙotan nan ƙasar. To ya aka yi haka? Sai aka ce to ai sarki, wayannan mutane guda biyu da ka wakilta wayanda suke kawo yaran abinci 'yan asalin wancan ƙasa ne, kuma sun kasance idan suka zo za su ba yaran nan abincin sukan furta kalmar. Saboda yaran nan sai suka zanto suka riƙe ta. Shi yasa a ƙarshe sai suka gano cewa kurin ɗan adam ya koyi yare, ɗan adam bai iya magana ba gabaki ɗaya. Kurin dai Allah ya saita masa magana ɗisin magana, amma jira yake kurin ayi magana sai me ya karɗauka muhaka shine kwaikwayo ta kalidi. Duk yaren da ya ji ya faɗo zai karɓe shi, kuma ko da yaren ya kasance muktalit a cakuɗe yake. Na'am. To shi sa yanzu ana ta koya mana magana ne don mu dinka magana mai kyau. Kuma daga cikin dalilan da suka sa aka zamo sakamakon fasadul alsina, bacin harasa ne ya jawo wannan wallafe wallafan. Ba da haka da za a ƙyale mutane ne su dinga mai kenan, su dinga koyan magana ala saliqati qaumihim, a bisa ɗabi'ar mutanen su. To amma alsina ta ɓaci, shi yasa waɗanda ba Laraba ba da wanda suka iya magana da wanda ba su iya magana ba sun cakuɗu da ragowar mutane. Shi yasa akwai buƙatar to a tace, a ware, tafhi taklis.
Wani yaro a makarantar da na koyar da.
Na'am.
Shi kaɗai yaron.
Na'am.
Wajen yare huɗu yana fahimtar su.
Na'am.
Mamansu da masa yaran su, a makaranta a masa Turanci, a masa Larabci, a masa Hausa, duk yana gane.
Na'am. Duk yana kaga haka dan adam yake jahiz. Duk yaran duniya dan adam in dai ina iya jin su, ana ina da isasshen lokacin mu'amalanta zai iya karɓa.
Ina da biyar.
Yare biyar.
Gane na tashi.
Masha Allah ta'ala, gaskiya ne malam. Malam yana da yarika guda biyar. Kaga wannan ba karamin abu ba ne ba sosai da gaske. To Allah ka taimake mu. Dulu'u shamsi wa ghurubuha, abin da yasa kuma ita Arabiya ake so a yi mata wannan karatun tsanakin ne, manufa shine koyon sanin Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dole ne a wajen musulmi. Shi yasa ake mata wannan karatun. Ba yaran da aka wa karatu na tsanaki kamar yaran Larabci. Kuma mecece illar shine sanin ƙoƙarin fahimtar littafin Allah. Duk wanda ya rayu a matsayinsa na musulmi bai san Qur'ani da hadisan Annabi ba, bai san addini ba, bai da uzuri a gurin Allah. Domin shi addini wajibi ne mutum ya yi shi ko da bai musulunta ba. In bai ba su Allah zai hukunta shi. Ba zai ce Allah ai ni ba musulmi ba ne ba, wa ya ce ka yin musuluncin? Shi yin musuluncin dole ne, shi ko musuluncin ilimi ne, shi addinin ilimi ne, shi kuma ilimin da yaren Larabci aka saukar da shi. Qur'anan ne arabiyyan. Tulu'u shamsi wa ghurubuha, ana cewa tala'at shamsu, rana ta bullo. Zaka cewa tala'at shamsu kaza a bisa majazantaka ko misali kamar wani abu na ci gaba ko ya bullo, aka cewa tala'at shamsu wato ainihin nusratina, ko tala'at shamsu kaza dina, ko wasu abu da misali zai iya mutum zai sarrafa shi tajawuzan majazan ya halatta. Amma asalin tala'at shamsu sosai ita ranar ce, wannan ƙwallon na rana shi da ya bayyana. Wa bazagat, ana cewa bazagat shi ma ta me kenan, ta bullo. Wa sharaqat, ta bullo, sharaqat shamsu yayi. Wa ashraqat, wa ashraqat al-ardu ko yawa. To ana cewa kuma sharaqat, kuma ana cewa ashraqat, ma'ana fi'ilin yana iya zuwa sulasi, na iya zuwa kuma me kenan ruba'i, yana iya zuwa ma'ana mujarrad, yana iya zuwa mazid. Wa adaa'at ay badat, shine ta bayyana, wa zaharat ta bayyana dai. Wannan ɓangaren bin nisba lit-tulu.
Amma la na'taqid anna hadhihi al-kalima mahsura fima dhukira huna, la, wal amru ala khilafi hadha. Akwai wasu kalmomin daban da suke nuna a bisa ma'anar ɗulu'i. Wannan kan numudaj, hada kan numudaj. Wa ghabati shamsu, ranar ta faku, ta shiga gaiba, kaga gurub kenan ko. Wa gharabat, zaka iya faɗan haka, gharabat ta faɗi, wa afalat ta faɗi. Wani na cewa afalat shumusul alamina wa shamsuna abadan alamar ula la tagrubu. Duk waɗanda suka zo kafin mu ranar su ta faɗi, hasken su ya je ƙasa, amma mu hasken mu har abada ba zai je ƙasa ba, saboda kasancewar mu me muna cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda suka zo a baya, tunda mu ne hasken mu zai ci gaba tabbata har zuwa ƙarshen duniya. Ba wani annabi da zai zo ya shafa hasken manzon Allah, ba wata shari'a da ta bayyana ta danne shari'ar annabi har abada. Wa ana khatamun nabiyyin, kamar da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Shine afalat shumusul alamin wa shamsuna abadan ala marril ula, ya ce la tagrubu. Yace wa garabat wa afalat a Qur'ani ko, qala hadha rabbi, ya ce falamma afala ko, falamma afala qala la uhibbul afilin. Aina kasa ya kawo fil Qur'an al-Karim. Yace to ma ma'ana afala fil aya? Garaba, haka ne ko? Ay malat lil maghib. Duk wannan kalmomi da ghabat da gharabat da afalat, duk me take nufi shine ta karkata, domin daman ai faɗuwar ba mai ba sakadat ake nufi ba, ba durowa take rana daga sama ta duro ƙasa ba, a'a, tana ta yin ƙasa ne ta can yamma, a nan har sai ta je ƙarƙashin al'arshin Allah ta gaishe da Ubangiji subhanahu wata'ala, sai kuma ta sake juyowa, ta sake shigowa ta wata ƙofa a gabas. Haka za ta ci gaba da yi har sai ƙarshen lokacin da Allah ya sa duniya za ta tsaya. Akwai ranar da kuma ranar ta yamman za ta kullu ta faɗi ta gabas. To wannan ana ganin haka, to ƙofar tuba an rufe ta, ko an daina karɓar hasana, kuma an daina karɓar sayya. Duk wanda ya gan shi a nan, to Allah baya nufin rahama da shi, ya zama naman wuta. Masha Allah. To tafi bi hadha qadar, to fi hadha qadar kifaya. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.